أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ثبت جناني وعدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa a bayani akan aikin hajji: فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. فإذا قضيتم مناسككم، ma'ana idan kun gama, in kun gama ibadojinku. Manasik a nan ana nufin ibada. Idan kun gama ibadanku, kun ƙarasa aikin hajji, kun gama aikin hajji, fa'aksiru min zikrillahi, to ku yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, ku yawaita zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi kabbara, ku masa godiya, kaman yanda kuke ambatan iyayenku. Wato ku ambaci Allah yanda kuke ambatan iyayenku, kaman ku yanda kuke ambatan, wato ku ambaci Allah fiye da yanda kuke ambatan iyayenku. Ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala kamar yanda kuke ambatan iyayenku ko kuma fiye da haka. Abinda ya sa aya tana cewa ka zikrikum aba'akum, su a zamanin jahiliya kafin zuwan addinin musulunci kenan, idan Larabawa sun fito aikin hajji, to in sun gama aikin hajji ba abin da suke yi sai hiran iyayensu. Kowa yana alfahari da mahaifinsa. Wannan ya ce mahaifina ai shine kaza a garinmu, mahaifina shi yake taimakawa marayu. Wannan ya ce a duk garinmu duk wani abin da ya faru na bala'i to mahaifina ne zai zo ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan ya ce kakanninmu su sun fi kowa sadaka a inda muke. Haka wato za su yi ta ambaton abubuwa na kakanninsu da kuma iyayensu. To shine aya tana cewa idan kun gama aikin hajji, bayan zuwan addinin musulunci kenan, in kun gama aikin hajji, kun gama duk wani ibada, to fadhkurullaha, ku yi zikiri, ku ambaci Allah subhanahu wata'ala fiye da yadda kuke ambatan iyayenku, kuma ku ambaci Allah subhanahu wata'ala fiye da ma yadda kuke ambatan iyayenku. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda dhikra, ko kuma ku ambace su, ku ambaci Allah fiye da yadda kuke Ambaton iyayenku. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. A cikin sashe, a cikin mutane, wasu in sun gama aikin hajji, to ba abunda suke faɗa, suna ta addu'a. Idan za su yi addu'a sai su ce rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wato ya Allah, ya Ubangijinmu, ka ba mu kaza. Wani ya ce ya Allah ka bani kuɗi, wannan ya ce ya Allah ka bani ilimi, wannan ya ce ya Allah ka bani in siya kaza, ka bani gida. Wato duk addu'arsu yawancin wayannan sashe daga na mutane in sun gama aikin hajji to haka za su yi ta addu'a, za su yi ta addu'a su roƙi Allah subhanahu wataala ya ba su abubuwa na duniya. Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wato shi bai damu da abubuwa na lahira ba, bai damu da rabo na lahira ba, bai damu da a bashi wani abu ranar tashi, ranar gobe alkiyama. Sai dai kusan roƙonsa duk kullum, ya Allah ka bani kaza, ka bani kaza, ka bani kaza. Wa minan nasi, akwai kuma wasu sashe daga mutane, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan. Wani sashe kuma daga mutane in sun gama aikin hajji suna addu'o'i sai su ce rabbana atina fid dunya, ya Allah ka ba mu a cikin wannan duniya, ka ba mu lafiya, afiya, ka ba mu arziki mai yawa, ka ba mu ilimi mai amfani, ka taimaka mana mu dinga yin aiki na alheri a nan duniya. Daga nan kuma sai su ce wa fil akhirati hasanatan, wato ya Allah ka ba mu hasana a cikin al'akhira. Hasana na al'akhira ita ce wato aljanna. Wasrif anna azaban nar, sa'annan ka kiyaye mu daga azaban wutan jahannama. To shi wannan addu'a na rabbana atina fid dunya wa ma lahu, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wato wannan masu yin irin wannan addu'a su ne ula'ika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Wato masu irin wannan addu'a wanda suna cewa ya Allah ka mana arziki, ka ba mu ilimi, ka ba mu amfani na gona, ka ba mu ikon mu yi ibada wanda kake so a cikin duniya, sa'an nan kuma ranar tashin alkiyama ka ba mu hasanatan, wato ita ce aljanna, kuma ka kiyaye mu daga azaba na wuta. Shi wannan addu'a wato ya haɗa duka addu'o'i gaba ɗaya. To masu yin sa wato lalle lalle suna da rabo babba. A ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Wato su wa'annan mutane masu irin wannan addu'a suna da rabo babba sabida wannan aikin alheri da suke yi da kuma wannan addu'a. Wallahu sarihul hisab, shi Allah subhanahu wa ta'ala wato yana gaggauta a hisab, wato sakamakon kowa ranar tashin alkiyama zai bashi sakamakonsa. In aikin alheri ne ya yi zai gani, in kuma aiki ne na sharri to yana da gaggawan lissafi, zai yi lissafi. Babu wani abun da mutum zai yi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ba zai yi lissafi a kansa ba, sai kuma ya ba wa kowa rabonsa. To shi wannan addu'a rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, malamai sun ce babu addu'a wanda annabi alaihi salatu wassalam yana yawan yin sa kaman wannan addu'a. Saboda haka yana da kyau mumini ya kula da shi sosai. Duk lokacin da zaka roki Allah subhanahu wataala to ka dinga cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wato addu'a ne, ba wani addu'an da ya kai shi. Shi ya hada abun da kake so a duniya da lahira gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan, wato ya Allah ka ba mu hasana. Hasana na duniya ita ce ilimi mai amfani da kuma arziki, ka samu ‘ya'ya na gari, ka samu mata wanda wato almar'a saliha, mace na gari, ka samu ‘ya'ya masu albarka. Wannan shine abin da ake nufi da rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Shi kuma hasana na lahira Shine wato aljanna. To wannan addu'a babu addu'an da ya fi shi. Idan mutum zai yi addu'a, ya yawaita faɗansa, don duk addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, to babu addu'a da ya fi wannan ɗin kyau. Mutum kar ya zama addu'ansa kullum ya zama duniya ne take damunsa, wato kaman rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, ba ruwansa da ranan alkiyama. Wato addu'a yanzu wasu mutane za ka ga yawanci in za su yi addu'a ko sun yi azumi ko daren Lailatul Qadri, maimakon su yi addu'a su hada da na duniya da na lahira, sai ka ga gaba ɗaya hankalinsu yana kan ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka bani arziki, ya Allah ka bani gida, ka bani kaza, ka bani kaza. Bakin su ɗin kawai zai cika da addu'o'i wanda suka shafi duniya. Shi kuma addu'a na duniya, in ka yi koma Allah ya baka shi, ba wani abu ne wanda zai daɗe. Duk wani abun da Allah zai baka na duniya, na arziki ne ko mata ne ko yara ne ko wani abu dai na duk duniya da kake so, in Allah ya baka, to fa gabanka kuma akwai mutuwa. Saboda haka mutum kada ya tsaya akan na duniya kaɗai, ya haɗa addu'o'i na lahira ma gaba ɗaya. Ka yi addu'a Allah ya kiyaye ka daga sharrin wuta, Allah ya kiyaye ka daga azaba na kabari, Allah ya sa ka samu ansa lokacin da za a binne ka a kabari, Allah ya faɗaɗa maka kabarinka da sauransu. Kullum mutum an fi son ya haɗa addu'o'i guda biyu. Babu laifi ka nemi na duniya, amma ka nemi na lahira, saboda shi na lahira shine babba. Kuma wannan addu'a a riƙe ta sosai, saboda ita ce addu'a na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقي. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. واذكروا الله, wato ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, ku masa tasbihi, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Ku yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, ku yawaita takbir ɗinsa, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ku yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala cikin kwanaki, wato fi ayyamin ma'dudat, a cikin wayannan kwanaki masu wanda za a iya kidaya su. Su wayannan kwanakin su ne ana nufin ayyamu tashriq, wato idan an gama aikin hajji, an yi sallah, an je an yi jifa, an gama duk wani aikin hajji, to Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa a ambaci Allah subhanahu wata'ala, a yi yawaita zikiri a cikin wa'annan kwanaki, ayyam ma'dudat, wato wa'annan kwanaki masu irguwa. Wa'annan kwanakin su ne ana ce musu ayyamu tashriq. Ayyamu tashriq shine ranan 11 da ranan 12 da kuma ranan 13. Wa'annan su ne ana ce musu ayyamu tashriq, wato bayan an hau Arafa, an sauka daga Arafa, an je an kwana a Muzdalifa, da safe an tashi an bar Muzdalifa, an je an yi jifa, wato al'aqaba kenan, an yi jifa na al'aqaba. Daga aka yi jifan al'aqaba, sai a je a yi hadaya, a yi yanka kenan, abinda Allah ya sawwaka, ko rago ne ko shanu ne ko raƙumi ne, abinda Allah ya sawwaka mutum zai yanka. To in ya yanka sai ya yi aski. Bayan ya yi aski sai kuma ya je can Makka, ya je ya yi tawaf, ya yi tawaful ifada. To a nan ya gama. To in ya zo, in ya koma Mina, to kuma abin da ya rage shine ibada da za a yi na wayannan kwanaki uku, ita ce rana ta 11. Tunda kaga shi sallan idi na layya shine ranan 10 ko ranan 10. To za ka yi kwanaki guda uku, ana ce musu ayyamu tashrik, ranan 11 da ranan 12 Da kuma ranar 13 a watan Zulhijja. To wannan Allah yana cewa faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi wa man ta'akhkhara fala isma alaihi liman ittaqa. Wato faman arada ta'ajjul, duk mutumin da yana son ya gaggauta ibadan, yayi da wuri-wuri ya gama, sai zai fita daga Mina. To idan ya yi wannan, faman arada ta'ajjul wa kharaja min Mina qabla ghurubi shamsi, wato al-yawm as-sani ashar bada rami jimar, fala zamba alaihi. Wato duk mutumin da ya gaggauta a ibada, ya gaggauta ya fita daga Mina, ya zama wato in ya yi kwana na 11, sai ya zo ya yi kwana na 12. To in yana so, in yana yin sauri, wato ranar idi na uku kenan, ranar idi na uku kenan a lissafi. To idan yana sauri, to kafin rana ta faɗi sai ya bar Mina ya koma can Makka, shi kenan ya gama aikin hajjinsa. To idan ya yi haka babu wani zunubi a kansa. Wa man ta'akhkhara fala isma alayhi, wanda kuma yayi ya tsaya ya sake kwana, wato ya kwana kenan kwana na 13, wato shine zai zama kamar ranan huɗu, ranan idi na huɗu kenan. Shi kuma in ya kwana ya sake yin jifa, shi ma fala isma alaihi liman ittaqa, wanda yana jin tsoron Allah, wanda yana son ƙarin lada, to babu laifi shi ma yayi wannan ɗin. To walamu wattaqullaha walamu annakum ilayhi tuhsharun. Kuma malamai sun ce wanda liman ittaqa ɗin nan, wato shi yafi. Idan Allah ya kai ka hajji, to in kayi kwana na 11, kayi kwana na 12, to babu laifi in kayi jifa za ka iya barin Mina ka tafi can Makka. Wannan kana da zaɓi. Idan kuma ka bar rana ta faɗi, to ba zai yiwu ka sake tafiya ba, dole ne sai ka sake kwana. Washe garinta ranar 13 za ka sake zuwa kuma ka yi jifa. To nan shi kenan aikin ya ƙare. To kana da zaɓi, ko za ka yi kwana 2 ko kuma ka yi jifa na kwana 3. To duk wanda ya yi, ya yi daidai, amma ka tsaya ka yi kwana 3 ɗin shi ya fi lada, kuma shi ne aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilaihi tuhsharuna. Sai ku liman ittaqa Allah wa ta'akhkhur, na'am, li'annahu tazawwada fil ibada wa fi nabi sallallahu alaihi wasallam. To ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya ku musulmi, ku yi muraqabansa, ku yi muraqaban Allah subhanahu wa ta'ala a duk wani aiki da za ku yi. Wa'lamu annakum ilaihi wahdahu tuhsharuna, ku sani cewa lalle wa shi kadai ne za a tashi ranar gobe alkiyama, ranar da kowa za a bashi sakamakon aikinsa. Na.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam. Wa'annan ayoyi sun sauka ne akan munafikai, wato bayan an yi bayani na hajji da kuma ladan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wa mahaddaci, bayan an koya mana yadda za mu yi aikin hajji ga kuma ladan da yake tattare da shi, abin da ake so a yi a hajji, abin da ba a son a yi a hajji. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani wato akan munafikai. Ita wannan aya tana magana ne akan munafikai, saboda ita Suratul Baqara sura ce wanda ta taɓo maudu'ai kala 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 a cikin Alkur'ani. To Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi Wallahu ra'ufun bil ibad. Wato akwai wasu daga cikin mutane, munafikai kenan su. Na'am, wa minan nasi man yujibuka qawluhu. Na'am, wa minan nasi man yujibuka qawluhu. Akwai wani sashe daga cikin mutane wanda maganansa da yake yi, wato zaka ji daɗin maganansa ya Rasulullah. Ana gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam ne. Akwai wasu mutane in sun yi magana zaka ji maganansu yana da zaƙi, abinda suka furta daga bakinsu za ga wato suna da zaƙin magana. Yujibuka qawluhu fil hayatid dunya, wato maganansa wanda yana magana kan duniya. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, sa'annan kuma zai rantse maka, shi wannan munafikin kenan, sai ya rantse maka cewa abun nan da nake gaya maka fa lalle shine fa abun da yana cikin zuciyana, ba wai ƙarya nake maka ba, a abun da nake gaya maka ɗinnan shine abun da yana zuciyana. Wa huwa aladdu al-khisam, wato shi kuma maƙiyi ne na Allah subhanahu wata'ala. Shi ba duniyan ba addinin musuluncin yake yi ba ne, kawai ya gaya maka magana ne mai daɗi a nan duniya, amma ba ruwansa da lahira. Kuma zai rantse maka cewa ai shi abin da yake gaya maka ɗin nan yana nan a zuciyansa. Ai wa fi haza qayatu jaza ala Allah wa huwa shadidul adawa. To wannan kuma wato kaman fito na fito ne da Allah subhanahu wataala, kaman mutum baya jin tsoron Allah, yayi ta ƙarya, yayi ta ƙarya, kuma ya rantsa cewa abin da yake faɗa ɗin nan daidai ne. Shi kuma alhali wato maƙiyi ne naka, kuma maƙiyi ne na musulmi da kuma musulunci gaba ɗaya. Wato ita wannan ayan nan tana magana ne akan munafiki, kuma shi munafiki haka yake. Ko yanzu idan mutum ya mai da hankalinsa, to shi munafiki kullum abin da yake faɗa a baki daban, abin da kuma yana zuciyarsa daban. Sai ka ga ya zo ya gaya maka magana mai daɗi wanda kai za ka ji daɗinsa har ka mai da shi kaman abokinka, amma daga baya shi wannan maganan da yake gaya maka duka baya zuciyarsa. In ya tafi wani wurin kuma ya zage ka, ya ci namanka, ya shirya maka makirshi. To wannan su ne alamomi na munafikai. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam dama ya ce suna da alamomi guda uku a cikin hadisi: ayatul munafiq salasa, iza hadasa kadhaba, in yayi magana to maganansa duka ƙarya ne. Wa iza wa'ada akhlafa, in kuma ya ɗauki alkawari zai saba alkawari, wannan shi ma alama ne na munafiki. Wa iza tumina khana, in kuma an bashi amana to zai ci wannan amana. To haka haka su munafikai suke. Allah ya kiyaye mu daga sharrin su. Na'am.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Shi kuma munafiki iza tawalla, idan ya fita a gurinka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan munafiki da zai yi maya maka magana mai daɗi, ya yi maka rantsuwa cewa abin da yake faɗa ɗin nan fa haka yake a zuciyansa, kaza kaza kaza, yana fita a gurinka, yunshita fil ard, sai ya je bayan ƙasa, sai kuma fasadi, sai ya yi taɓarna kuma a bayan ƙasa. Yana fita ya ɓata gonaki na mutane, kuma ya kashe musu a dabbobinsu, awakinsu. Haka munafikai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, suna fita kuma wannan shine aikin su, zai su yi taɓarna a bayan ƙasa, su kashe mutane, su haɗa rigima, su ɓata gonaki, ko kuma su ƙone in ba a gansu ba, sai kuma su kashe musu wato dabbobinsu. Wallahu la yuhibbul fasad, shi kuma Allah subhanahu wata'ala baya son fasadi, baya son barna a bayan ƙasa. Shi kuma munafiki aikinsa ne ya yi barna a bayan ƙasa. Na'am.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Wa idza qila lahu ittaqillaha akhazathu al'izzatu bil ism fahasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. Idan Wa iza qila lahu ittaqillah, idan mutane sun masa nasiha, shi munafikin kenan, idan an masa nasiha a kan barna da yake yi da wannan munafirci da yake yi, in an ce masa ittaqillah, kai malam ka ji tsoron Allah fa, to da zaran ya ji wannan kalma ittaqillah, ka ji tsoron Allah fa, abin da kake yi ɗin nan Allah fa zai kama ka ranar tashin gobe alkiyama, abin da kake ɗin nan ba kyau. To in an yi masa irin wannan nasiha sai ya yi mai ya nuna girman kai, a khazatul izzatu bil ism, sai ya nuna girman kai, ya nuna cewa shi ai ya fi ƙarfin a masa nasiha. Wannan shine munafiki, ya fi ƙarfin a masa nasiha. Zai ce ai shi ya san me yake yi, kuma abin da yake ɗin nan wannan shine daidai. Duk lokacin da an yi masa nasiha cewa kada ka yi fasadi a bayan ƙasa, kada ka yi barna, ka bar wannan abun naka da kake yi, ka daina yin barna wa mutane, ka daina haɗa mutane fitina, ka ji tsoron Allah, to ba zai karɓi wannan nasiha ba. Sai jahilci da son kai da girman kai ya hana shi jin wannan maganan nan. To fahasbuhu jahannam, wato lalle lalle fa ita jahannam, wato wuta kenan, wutan lahira ta ishe shi. Fahasbuhu jahannam, bar shi, ai za a kama shi ranar tashin gobe alkiyama lokacin da Allah zai azabtar da shi a wutan jahannama. Wala bisa almihad. Wannan shine kaman wato lalle ita wutan jahannama kaman wani shimfiɗa ne wanda ba daɗi ranar alkiyama zai gani, tunda ya nuna wa mutane girman kai, abin da yake yi shine barna da haɗa mutane fitina. To a bar shi kawai, ai jahannama tana nan tana jiransa, kuma jahannama gida ne wanda za a shimfiɗa masa a azabtar da shi a ciki.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Akwai wani sashe kuma daga mutane wanda shi kullum yana neman yardan Allah, wato ridallah, wannan shine a gabansa, shi duk wani abu bai dame shi ba, abin da ya fi so shine Allah ya yi abin da Allah subhanahu wataala zai yarda da shi, ko mutane su kishi ko kada su kishi, yana faɗan gaskiya baya jin tsoron faɗan gaskiya, ka so shi ba ka son shi ba ruwansa, shi dai in dai abin da yake Allah ɗin zai yarda da shi, to wannan shine aikinsa. To fa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha mardatillah, wato akwai mutumin da zai sayar da kansa wato don ya samu yardan Allah subhanahu wataala. Idan an ce yashtari, kalmar yashtari da larabci tana da ma'ana guda biyu, yawanci an fi yin amfani da ita kaman siya, kaman yashtari, kaman zai siya haka, wato kaman a larabci tana da ma'ana guda biyu, za ta iya ba da ma'anan siya, sannan kuma za ta iya ba da ma'anan sayarwa. Siya da sayarwa duka, duka, duka yashiri ne, duka, duka yashiri ne. Akwai wayannan kalmomi a larabci, kowanne ne kana iya amfani da shi, ko kai ka ce siya ko kuma ka ce a'a a sayarwa. To akwai wani sashe daga mutane wanda suke sayar da kansu, su sayar da kansu ibtigha'a mardatillah, suna neman yardan Allah subhanahu wataala. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah wato yana da tausayi, yana tausayawa bayinsa. Ita wannan aya ta sauka ne a malamai da suka ce ta sauka ne akan wani sahabi ana ce masa Suhaib, Suhaib ar-Rumi, wani babban sahabi ne wanda shi asalinsa ba balarabe ba ne, ya zo ya fito ne daga can wuraren Roma can, daga Rum ya fita. To ya zo Makka, ya zo ne a matsayinsa na bako, wanda za a ce da Hausa suna ce mene mutum ya zo yake cin albarkan dan cirani, yawa masu wanda zai zo ya ci albarkan gari kawai, shi dai ba dan garin ba ne, bako ne. To shi Suhaib ya zo Makka bako ne, ba shi da komai, sai Allah ya hore masa ya samu arziki, ya zama mutum kamar miliyoniya dai za a ce a wannan zamanin namu.
Ya mallaki gidaje, ya mallaki kadarori, ya mallaki gold, ya mallaki abubuwa da yawa. To sai da za a tafi, za a yi hijira, bayan shi ma ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce shi ma zai koma Madina. Sai Ƙuraishawa, wato kafirai na Makka kenan, suka ce masa ai baka isa ba, kai fa bako ne, kar ka manta ka zo nan ka yi arziki, saboda haka in dai zaka tafi Makka, in dai zaka koma Madina ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai dai ka bar arzikin ka din gaba ɗaya a nan garin Makka. Sun hana shi ya ɗauki ko kabo cikin kuɗinsa ɗin. To shine suka ce masa ko ka zauna ka yi zama, ka zauna ka ci, ka ji daɗin arzikinka da ka samu a nan garin namu, in kuma za ka yi hijira to za mu raba ka da shi, ba abun da za ka tafi da shi. Sai shi Suhaib ya zaɓi Allah, ya zaɓi Allah, ya ce to shi fa ko zai koma empty, ba shi da ko kabo ko sisi ba shi da shi, zai bi manzon Allah ya je Madina can ya rayu. To da ya je can shine wannan ayar nan ta sauko kansa, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha mardatillah, wato akwai wani sashe daga mutane za su sayar da kansu don neman yardan Allah. Inda Allah zai yarda da su, to duk wani abun duniya da za su rasa su ba su damu da shi ba. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah yana tausayi da bayinsa. To irin wannan yana da kyau. Akwai wata mace ce zahida, ana ce mata Rabia al'adawiyya. Ita Rabia al'adawiyya zahida ce mai jin tsoron Allah, kullum ita ibada ne da ita, har tana cewa a cikin wasu waƙoƙinta tana cewa walaitaka tahlu wal hayatu mariratun, walaitaka tarda wal anamu ghidabu, idza sahha anka al wuddu fal kullu hayyinun wa kullu allazi fawqa turabi turabu. Wato a waƙoƙinta da take yi, walaitaka tahlu, ya Allah, in dai kai zaka ji daɗin abun da ni nake yi, walaitaka tahlu wal hayatu mariratun, to koma rayuwa za ta zama mun tana da kunci, ba daɗi, rayuwa na gaba ɗaya za ta salwanta ba daɗi. Walaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu, ina da a ce kai ka yadda da ni, wal anamu ghidabu, duk mutane a duniyan nan kowa yayi fushi a kaina, ni ba ruwana, in dai ka yadda da ni to ni shine buƙata na. Sai ta ci gaba da cewa wal anamu ghidabu wa saha hankal wuddu, idan soyayya ta tabbata a gare ni, kana so na, in dai ya Allah kai kana so na, to duk wani abu mahaluki ai ni a gona ba komai ba ne. Walaita ka tarda wala namu ghadabu idza saha anka alwuddu fal kullu hayyinun, in dai kai kana so na to duk wani abu na bayan ƙasa, kuɗi ne, a'a mutum ne, sarakuna ne, duk ni a guri na ba komai ba ne. Wal hayatu walaita ka tarda wala namu ghadabu idza saha anka alwuddu fal kullu hayyinun wa kullu allazi fawqa turabi turabu. Sai take gaya wa Allah cewa ai duk wani abun da yana saman ƙasa shi ma ƙasa ne. Waƙanta akwai hikima sosai, wato duk wani abun da ya tsaya dai akan ƙasa, ko kuɗi ne, ko sarki ne, ko shugaba ne, duk dai wani abu ne arziki shi ma ƙasa ne, shi ma ƙasa ne, ɗaya yake da ƙasan, tunda ƙarewa zai yi a zo a binne shi. In ma mutum ne mutuwa zai yi a zo a binne shi. In ma wani arziki na duniya ne, gold ne ko gidaje ne, su ma duk za su zo su zama babu su. To saboda haka ita ta ce ai ba ruwana, kullum abin da take so shine yardan Allah subhanahu wata'ala. To haka za malamai magabata masu zuhudu kenan tun zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ana samun irin wannan, wanda yanzu wasu mutane suna cewa kaman suna cewa sufanci, wato ilmu tasawuf. In an ce sufanci ba kaman yadda yanzu a zamaninmu na yanzu ana auna wasu akan sufanci, sai ka ga mutum yana son duniya, shine neman arziki, shine neman mukami, shine neman ya zama shehi, shine yana neman ya zama kaza, ya zama kaza. Amma kuma a lokaci ɗaya sai kuma ana cewa wai sufi. In an ce sufi, to sufi fa asalinsa shi ba ruwansa da duniya. Shi sunan sufancin zamanin Annabi alaihi salatu wassalam babu shi, daga baya ne sunan ya fito. An fara jin kalman ne a bakin Al-Imam Al-Hasan Al-Basri. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri Shine na farko mutumin da ya fara, an fara jin kalman sufanci a gunsa. Amma zamanin su Annabi abin da aka sani shine zuhud. Zuhud wato ƙin duniya, mutum ya ƙi duniya, duniyan nan ba zai sata a zuciyarsa ba. Ko Allah ya bashi arziki, arzikin nan yana ganin kaman ba komai ba ne, daidai yake da ƙasa, sai dai amfani da shi amma ba baya cikin zuciyarsa. Kuma zuhud ne, maqamul ihsan, wayannan su ne abin da ake nufi da shi, wato sufanci kenan na sunna, wanda tun Umar ibn al-Khattab, kaga shi da a ce sunan sufin akwai, to shine babban sufayen a wancan lokaci. Amma da yake sunan sufancin babu shi, shi ya zama sarki, ya zama khalifa na musulmi, duk duniyan nan tana hannunsa, har Baitul Maqdis ko mene an ce yana nan yana dan kiwo haka a cikin gidan shugabanci na khalifa, kamar presidency, kamar dai a ce a villa haka, kamar villa yanzu, villa na Najeriya. Shi kenan, shi ɗansa ya siya wannan raƙumin ne ko kuma wannan doki. To da ya gani ya ce, "Wannan dokin waye ne?" Sai aka ce masa, "Ai wannan dokin Abdullahi ne, dokin ɗanka ne." Sai ya gaya wa Abdullahi cewa, "To ka zo ka ɗauki dokinka ka fitar da shi a nan. Me yake ci ne?" "Ai wannan ciyawan nan ciyawan gwamnati ne, ciyawan gwamnatin musulunci ne, saboda ciyawan nan ma da dokinka yana ci bata halatta a gare ka ba. Ka ɗauki dokinka ka san inda za ka yi da shi." Kuma an ce in an kawo masa abinci ko irin akwai nama ɗin nan a ciki daga biki ko haka, a matsayinsa na khalifa ana ɗan kawo wani abu haka, to in ya gani ba zai iya ci ba, zai ce watakila akwai a cikin makwabta, a cikin wanda suna kusa da ni, akwai wanda suna son wannan naman nan. Saboda haka zai ɗauki kwanan nan ya je ya kai wani wurin daban, har za a samu wayanda za su ci su ci. Har an ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu abincinsa gaba ɗaya ya koma ya zama yana cin gurasa irin raghif ɗin nan. Da mutane Larabawa suna da gurasa wanda ana yi da fulawa kawai, za a yi shi haka, babu ba mai, kawai sai dai fulawa, ya dan sa gishiri a ruwa, yana dan sawa ya ci a cikinsa. To har cikinsa tana yin ƙara, tana yin ƙara saboda rashin samun abinci mai gina jiki. To Sayyidina Umar ya shahara yana magana da cikinsa. Duk lokacin da ya ji ta tana ƙara, tana ƙarƙar haka, sai ya yi magana da cikinsa, yana gaya mata cewa, "Tusawwiti aw la tusawwiti," wato ki yi ƙara ya ke ciki na, ki yi ƙara ko kar ki yi ƙara, ki yi kuka ko kar ki yi kuka, lan tazuqi lahma hatta yashba minhu abna almuslimin, wato ba za ki taba, ba za ki ci wannan naman ba sai idan yaran musulmi sun koshi daga naman kafin ke ma ki samu ki ci. To irin wannan shugabanci yanzu ina ne za a samu? Da zaran mutum ya zama shugaba ma yanzu ana zuwa ana ce masa barka, ana zuwa ana masa barka. Ya zama kwamishina ana masa barka, ya zama ciyaman ana masa barka, ya zama gwamna ana masa barka. To barkan nan da ake yi na mene? Barkan da ake yi, in albashinsa ne, albashinsa ba zai ishe shi ya samu wannan arzikin ba. Albashi sananne ne, albashin ko ciyamomi ba duka albashinsu sananne ne, ba zai kai a samu wannan arziki da ake gani ba. Ko mutane su suke zuwa su ce masa barka barka, congratulations, ka zama kaza, ka zama kaza, wai don ya je ya wawure a kuɗin al'umma. Allah dai ya kiyaye mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya yi wallazina amanu, ya ku mutanen da kuka yi imani, kun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai shine abun bautanku, kuma kun yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah wanda ya aiko shi a gurinku, kuma kun karɓi addinin musulunci shine addini. Udkhulu fi salmi kafatun, wato ku shiga as-silm. As-silmi a nan ana nufin wato duk wani abin da ya shafi shari'a na addinin musulunci ku shiga a ciki. Kuma yana da ma'anan as-silm shine zaman lafiya. As-silm wato ku shiga Cikin zaman lafiya kafatan, dukanku ku zo ku shiga cikin zaman lafiya. To wannan asilim malamai sun fassara shi akan duk wani shari'a na addinin Musulunci wanda ya ce a yi amfani da shi. Kar a sha giya, kar a sha giya, kada a yi caca, kada a yi zina, kada a yi ƙarya, a kyautata wa iyaye, a kyautata wa makwabta, duk dai wani abin da addinin Musulunci ya zo da shi. Shi Allah subhanahu wataala yana cewa ya ku mutanen da kuka yi imani, ku shiga cikin shari'a, duk wani abin da shari'a ta zo da shi, ku yi aiki da ita, ku yi aiki da hukunce-hukuncen addinin Musulunci. Kada ku bar wani abu a cikin harkar nan na shari'a. Wala tattabi'u khutuwatu shaitan, kada ku bi hanyoyin shaiɗan akan abin da yake kiran ku. Shi shaiɗan kullum yana kiran ku ku yi sabo. Duk wani abin da shaiɗan ya ce ka yi shi, to sabo ne, saboda shaiɗan shi maƙiyi ne na bani Adam. Wala tattabi'u turuq shaitan, kar ku bi hanyoyin shaiɗan akan kiran ku da yake yi ku dinga yin sabo. Shi shaiɗan lalle lalle maƙiyi ne zahiri, wato maƙiyi ne zahiri wanda adawarsa kuma sananniya ce. To ku kiyayi kanku kuma ku kiyayi adawan shi a shaitan ɗin. Na'am.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Fa'in zalaltum, wato idan kuka kauce daga hanya kenan. Wa in haraftum, in kun kauce daga hanya madaidaiciya, min ba'di ma ja'atkum albayyinat, bayan shari'a ta zo da hujjoji, hujjoji kala-kala sun zo sun bayyana cewa Alkur'anin nan da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku yi aiki da shi. To idan kun kauce daga wannan hanya, falamu anna Allah azizun, to ku sani cewa shi Allah subhanahu wataala mabuwayi ne fi mulkihi la yafutuhu shay. Sa'an nan kuma shi mai hikima ne cikin al'amarinsa, kuma cikin abin da ya hana ku da kuma cikin abin da yake so. Shi Allah subhanahu wataala mai hikima ne, mabuwayi ne, ko menene yana aje shi a hanyoyinsa da suka dace. Na'am.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. Wato su kafirai kenan. Shin su kafiran nan, ma yantazir haula al-mu'anidun al-kafirun, mene suke jira ba da qiyamil adilla, bayan komai da komai ga dalilai da suna nuna cewa shari'ar Musulunci daidai ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalle lalle manzo ne wanda Allah subhanahu wataala ya aiko shi. To su wayannan kafiran kam mene suke jira bayan wayannan dalilai da suke tabbatar da addinin Musulunci, suna tabbatar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? To mene suke jira in ba suna jiran illa an yatihumullahu azza wa jal, in ba jiran Allah subhanahu wataala ya zo musu cikin, wato Allah subhanahu wataala ya zo musu wato cikin zulal. In an ce zulal shine kaman inuwa, inuwa zulalin minas sahab, inuwa na gajimare ne ko mai sahab, ko mene da Hausa suke faɗa, girgije ne ko yawa yawa, kaman girgije haka ya zo musu ranar tashin alkiyama don wato yayi musu hukunci, yayi musu hukunci na adalci. Wa an ta'til mala'ika, sa'annan mala'iku su ma za su zo a lokacin, wato Allah subhanahu wataala zai yi hukunci, kowa ya saka masa da abin da ake yi. Wa ilaihi wahdahu tarja'ul umur, shi Allah subhanahu wataala duk wani abu zai koma ne, al'amari gaba ɗaya zai koma a gurinsa.
A nan abin da ake nufi da an yatiyahumullahu, wato kaman shi akwai ayoyi da suna magana akan irin wa'annan kalmomi. Kamar misali tana magana kan zuwa, kamar yatiyahumullahu, ma'ana wato zuwan Allah, ko kuma ayoyi da suna magana kan sifofi wanda sun sifofi kamar misali kamar nuzul a hadisi cewa Allah subhanahu wataala yanzilu rabbana ila sama, wato a cikin dare sulusi na ƙarshe. Akwai hadisi da yana cewa nuzul, wato Allah kaman in ma'anansa dai zaka faɗi zaka ce kaman Allah zai sauka a dare a sulus al-akhir, yana tambaya hal akwai mai neman istighfari ne a masa istighfari, akwai mai neman addu'a ne, akwai mai neman yana da wani buƙata a bashi shi. To irin wa'annan lafizozi ana ce musu mushtabihat, wato lafizozi ne waɗanda idan mutum zai fassara su kaman zuwan Allah ko kuma kaman jeri haka zaka ce kaman saffan saffa, ko kaman waje a rabbuka wal malaku saffan saffa, ko kuma iltaqati saqu bis saqu, ko kuma al-istiwa'u kaman ar-rahmanu al-arshi istawa da sauransu. Wayannan lafizozi da kuma na shi wannan ayan nan an yi a ce humullahu, wato kaman Allah subhanahu wata'ala zai zo. To irin wannan zuwa, a su malaman salaf suna cewa duk wani lafazi irin wannan wanda idan zaka fassara shi a ma'anansa zai mai da Allah kaman jiki haka, wanda kaga in ce zuwa ne to kaga ashe zai bar wani wuri ne ya zo. In kuma ka ce sama ne kaga kaman yana sama, to hankali zai ɗauka kaman shi jiki ne wanda yana da wani wuri na musamman yana nan a zaune. To su salafas salih a yanda aya in Allah ya faɗi irin wannan magana sai su karɓa cewa haka yanda Allah yake nufi, don ba za ka iya fassara ta da kalmomi da za su kamanci Allah subhanahu wataala da halittansa, kamar ka ce yana zuwa ko yana hawa ko yana zaune ko haka. To wannan lafazin za ka ce su malaman salaf sukan yadda da wannan yanda lafazi ya zo haka za su karɓa bidun takyif, amma ba za su yi bayani su ce maka ga abun ga yanda yake, abun ga yanda yake, babu takyifi a ciki, saboda laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Yawa su kuma malamai na khalaf bayan zamanin sahabbai an yi dai al'ummu kala-kala, akwai al'ummu kala-kala da aka yi su. To wayannan akwai mutanen da sun zo sai suka fara barna da jawo wa mutane abubuwa dai wanda ba su da kyau ƙarƙashin irin wannan ayoyi. Sai kaga sun fassara, ba sa fassara su kamar yadda su salaf din suka yadda da su, sai su ce ai wato su mai da Allah din kamar jiki ne, yana zuwa, yana tafiya, yana hawa, yana zaune a ma'anansu na larabci. To sai akwai malamai kamar su ash'ariyawa kenan, wanda yawanci malaman aƙida musamman ma wurarenmu a nan da kuma wasu wurare dai na duniya, in Ahlus sunna wal jama'a suna bin irin wannan aƙida, sai sukan yi musu ta'awili irin wannan lafazi na zuwa, sai su masa ta'awili, maimakon su ce kaman ya tiyahum ɗin nan sai su ce tajalli, tajalli na Allah, wato Allah subhanahu wataala ya tajalla, zai yi tajalli yawa yawa. Idan kuma misali kaman sauka, sai su ce rahaman Ubangiji ne take sauka a daren, wato da daddare, ba wai Allah ne yake sauka ba. In kace yana sauka kaman kame masa da jiki. To su ma sun yi ƙoƙari sosai wajen yin ta'awili na irin wa'annan sufofi. Allah ya ba mu ilimin fahimtar Alkur'ani, Allah kuma ya kiyaye mu, ya biya mana bukatu duniya da lahira, ya karɓi azumin mu, ya arzukta mu. Alhamdulillah. Sai tambaya ne. Fatiha wa ayatul kursi wa salatul fatih. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين.
Lokaci yayi, za mu karanta sai mu fara da shi gobe Allah ya kai mu ko.